Da yawa daga cikin mutane da za su je su yi haɗari a mota su mutu, wallahi tsananin hasada yana tasiri akan wannan. Irin mutuwan nan da ba a san garin yaya ba, kwatsam kawai sai abu ya samuwa ne, kwatsam sai ya haɗari a mota, garin yaya ya haɗarin ba a sani ba. To ainu yana jawo wannan. Idan ka haɗu da wani mai wannan ciwon, ya ji haushinka, ya kalle ka a ido, kai kana gani kamar yana maka yaƙe ne, amma tsananin haushinka yake ji akan abu kaza, sai ɓata rai kawai ya sunkuya. Wallahi wannan abun sai sa shedan ya zama ɗan rakiyarsa. Kana tafiya a mota sai ya kifa motar sai ka mutu, ko ya kifa motar ita ta lalace kai ka fita, gobe ka sayi wata. Ko kawai ka ji gidanka ya kama da wuta, me ya faru ba a sani ba, a ce NEPA, a ce PHCN, a ce ba duk, amma kawai ainu wallahi tana daga cikin abin da ke jawo wannan. Duk ana ɗora wa NEPA. Sannan ciwon da za a gagara gane maganinsa, duk ainu yana sa haka. Ai ta yi, ai ta yi, har likita ya ce aje ai na gida, ka wahala kafin ka mutu, duk ainu yana sa wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa 'ya'yansa addu'a kullum, 'yan jikokinsa Alhassan da Alhussein, yana ce Allah ka tsare su daga ainu. Yana daga cikin abin da yake da kyau ka yi wa 'ya'yanka, ka tsare su daga wannan. Kai ma kuma ka rinka yin addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, maganin ainu ne. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, maganin ainu ne. Shi yasa da aka zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruqiya, sai da aka shigar da wannan, bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin aw aini hasid Allahu yashfik. Sai da ya ce ya zan yi maka ruqiya, ina roƙon Allah da sunan Allah zan yi maka tofi in karanta maka alqur'ani, Allah ya warkar da kai daga shaidan, kuma ya warkar da kai daga aini hasid, daga idon mai hasada. To tun daga nan da ya karanta masa wannan, sai Allah ya masa wallahu ya asimuka minan nas, sai zama ko mai ainu ya ganshi sai dai ya ganshi ya bar shi. To kai ma in addu'a ta ji jikinka, wallahi haka mai hasada zai ganka kuma ka zai barka, sai dai shi ya mutu. Yana hasada yana kallon ka, yana kallon ka, bai gani ba, mota na so ta buge shi ya mutu. Don haka lallai ne mutum ya mai da hankali da yin addu'a. Shine amfanin da Allah ya saukar mana da qul a'udhu bi rabbil falaq, saboda wa min sharri hasidin idha hasad. Kuma bari ga muku wani abu akan dan adam, saboda rashin sanin dan adam da yadda muguntar dan adam take. Shine sai ka ɗauka wani sai ya dubi wani sai a ce to wani me yake da shi, wani me ya tarewa wani. A'a, shi mai hasada akwai wani abin da yake gani ba dole kai kana gani ba. Sannan kai sai ka ɗauka ban da kuɗi, ban da ilimi, ban da mulki, ban da farin jini, ba shi ne ƙarshe ba, ban to ni akan me za a mu, sai ka ci gaba da harkar ka. Wallahi wani a yanda kake ɗin nan shi kawai, amma kana jan numfashi, to wannan shine baya so wallahi. Kuma in ka kwanta kana bacci baka gane gane, a to wannan wallahi shine baya so. Ka je ka kwanta kai ta ganin waɗansu abubuwa, malam, kaga an je sama an wurgo ka, sai ka farka sai ga kana faɗuwa daga gado, ka rasa wanda ya turo ka. To akwai irin waɗannan kusa da kai. Shi yasa addu'a karkace wai ai ni to ni ban da mulki, ban da ilimi, ban ina ruwan wani da ni. A'a, akwai su. Wa min sharri hasidin idha hasad. Allah ka tsare mu daga sharrin mai hasada.